Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Masu kallon mu a wannan tasha ta Taswira TV, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan shiri namu na fasahar zamani. Kamar yadda muka sani, shirin fasahar zamani shiri ne da Taswira TV ta shirya, sannan kuma take kawo muku al'amura da ilimi da bayanai da labarai daban-daban akan abin da ya shafi fasahar na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma yaɗa labarai zuwa yadda za mu yi amfani da kafofin sadarwa. Ni Yunusa Hassan nake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri. To alhamdulillahi, a satin da ya gabata mun yi bayanai akan abin da ya shafi sabuwar fasahar zamani da ake kira da artificial intelligence. A cikin bayanan da muka gabatar mun yi bayanai daban-daban akan yanda artificial intelligence ta zama fasaha gagarabadau wajen canza al'amuran yadda abubuwa suke tafiya a duniya. Tun daga samar da motoci wanda ba sa buƙatar matuƙa, samar da kayan yaƙi na sojoji wanda ba sa buƙatar wani mutum ya sarrafa su, wanda su suke sarrafa kansu. Sannan kuma akwai hanyar da ɗalibai za su riƙa samun bayanai na dukkan wani aiki da aka ba su ba tare da sun je sun binciki littattafai masu yawa ba a cikin sauƙi, da kuma hanyar da su ma malamai za su riƙa samar da tambayoyi na musamman wanda za su yi amfani da su wajen gwada ko jarraba ɗalibansu a dukkan abubuwa ko maudu'ai da suka koyar da su. Daga cikin abubuwan da muka faɗa akan fasahar zamani ta artificial intelligence akwai bayanai akan yadda ake amfani da ita wannan fasaha wajen yin bincike kan abin da ya shafi tattalin arziki, tun daga kan hannun jari da kuma kuɗaɗen zamani da ake kira cryptocurrencies. Hakanan a cikin shirin da ya gabata mun tattauna akan yadda ake amfani da artificial intelligence wajen bunƙasa harkokin kasuwanci, musamman samun bayanai wanda a da ba za ka iya samun waɗannan bayanai ba har sai ka je ka tuntuɓi masana a wannan fanni. Haka kuma mun yi bayanin yadda su ma masanan za su yi amfani da fasahar zamani ta artificial intelligence wajen ɗaukaka kansu da ɗaga darajar kansu daga matakin da suke zuwa wani mataki da zai zama ko da mutum ya je ya amfani da waɗannan manhajoji na artificial intelligence, dole sai ya kuma dawowa gare su, saboda akwai inda su kuma saboda suna da sani a baya suka samu ƙarin sani da waɗannan manhajoji, sai ya zama mutane da ba su ba ba sa iya kaiwa gare su. Wannan na daga cikin abubuwa masu muhimmanci da muka kawo a cikin shirinmu da ya gabata na fasahar zamani a wannan tasha tamu ta Taswira TV. A yau kuma shirin fasahar zamani zai yi duba ne daga cikin abubuwan da suke faruwa a cikin al'ummarmu na Hausawa. Shin muna amfani da fasahar zamani? Idan muna amfani da fasahar zamani, shin muna amfani da ita yadda ya kamata ko kuma akwai gyara? Sannan kuma ya za mu riƙa tsare kanmu a duk lokacin da muke amfani da fasahar zamani? So kamar yadda muka sani, duk lokacin da aka yi maganar fasahar zamani, abu na farko da yake zuwa zukatan mafi yawancin mutane shine manhajoji na sada zumunta waɗanda suka haɗa da Facebook ko WhatsApp ko Twitter ko Instagram ko YouTube da sauransu. Kullum mutane wani idan ya tashi, abu na farko da yake fara yi shine ya ɗauko wayarsa ya duba ya ga shin an turo masa saƙonni ne a WhatsApp ko kuma an turo masa saƙonni a Facebook, ko kuma a'a akwai wani da yake bibiya, yana bibiyar wani shafi a WhatsApp ko a Facebook ko a Instagram, ya ga shin wannan shafi sun saka sabon bayanai. Wannan yana daga cikin hanyoyin da muke amfani da fasahar zamani, musamman a fasahar sada zumunta. To, su waɗannan fasahohi na sada zumunta an yi su ne ba don komai ba don mu riƙa sada zumunta a tsakaninmu, sannan kuma sun riƙa canzawa lokaci bayan lokaci. Saboda ina da tabbacin duk wanda ya san Facebook a shekarar 2009, in ya zo ya kalle shi a shekarar 2023 da kuma shekarun da za su zo a gaba, zai tabbatar an samu canji kala-kala, abubuwa na ban mamaki sun faru a ciki. Haka in ka ɗauko manhajar WhatsApp da sanda aka ƙirƙire ta tun kafin a samu wayoyin Android da kuma yadda take a yanzu, akwai abubuwa na canji da suka faru kala-kala. Wannan yake nuna cewa su ma fasahohin zamanin nan suna canza. Don haka mu ma da muke amfani da fasahar zamani ya zama wajibi a gare mu Mu waye ga yadda muke amfani da su, saboda yadda suke canzawa mu ma mu riƙa canzawa. To amma abin tambaya a nan shine, shin duk lokacin da al'umma suke amfani da fasahar zamani suna amfani da ita ne iya abin da aka ƙirƙire ta don shi, ko kuma a'a suna kaucewa wannan abin su ma je su yi wani abu da bai dace ba? Misali yanzu idan ka zo kana amfani da fasahar zamani, musamman manhajojin sada zumunta, za ka yi mamakin yadda ake amfani da su ta hanyar da bata dace ba. Mafi yawanci a yanzu in ka hau ko dai ka ga an ƙirƙiro wani maudu'i ana tattaunawa wanda ba zai amfane mu ba, za ka ga wasu suna tambaya shin akwai aljani ko babu shi, haka sai ka ga ya zama maudu'i da sai a ɗau sati guda ko sama da haka ana tattauna shi. Kuma abin da zai baka mamaki, shi wannan maudu'i ba wai an yi shi ne a matsayin bincike ko research wanda zai yi amfani a jami'o'i ko kuma ya amfani da shi don haɓaka rayuwar al'umma ba, a'a an yi shi ne kawai don a yi hira, abin da ake kira hirar teburin mai shayi, a yi a gama shi kenan, daga nan ma wani ya fara jin haushin wani saboda ya faɗi wata magana da saɓa da ra'ayinsa. Wannan ba hanya ce mai kyau ba da muke amfani da dandalin sada zumunta. Sannan kuma ya kamata mu san cewa su waɗannan dandali na sada zumunta an yi su ne domin sada zumunta, ba a yi su don faɗa ba. Amma abin mamaki yau in ka hau ka ga wane ya tsokani wancan, wane ya rama, haka abu ya zama faɗa, sai ya zama wasu sun ware suna goyon bayan wannan, shi ma akwai wani ɓangaren, shi ma akwai masu goyon bayansa. Tun ana yi tsakanin su mutanen da suke faɗan, sai zama a'a faɗan ma ya bar kansu ya koma tsakanin magoya bayansu, kuma ya ɗau dogon lokaci duk inda ka hau a dandalin sada zumunta magana kenan da ake tattaunawa. A lokacin da kuma in ka shiga al'ummun duniya sai ka ga an mana nisa, ana can ana tattauna a'a yaya artificial intelligence yake, a'a ya za a yi jirgin da baya ƙara, a'a yaya za a yi a ƙirƙiro wata sabuwar manhaja da za ta zo ta canza rayuwar al'umma. Kamar yadda muka sani kullum abubuwa suna canzawa. Kamar yadda muka sani matuƙar za mu riƙa amfani da fasahohin zamani ta hanyoyin da bai dace ba, to tabbas al'ummun duniya za su mana nisa. Don haka al'ummar Hausawa akwai hanyoyi da yawa da muka shiga cikin waɗannan fasahohi na zamani ko muke amfani da su. Misali yanzu idan ka duba ƙasashenmu na Afirka, musamman ƙasar Najeriya, za ka ga akwai al'ummu na Hausawa waɗanda suka yi fice suka yi zarra wajen amfani da waɗannan fasahohi na zamani. Misali a ƙasar Najeriya idan ka ɗauko tsohon ministan wannan harka ta fasahar zamani wato Profesa Isa Ali Pantami, Bahaushe ne wanda an san shi a ƙasashen duniya kuma ya yi fice ya yi zarra a wajen wannan fasaha ta zamani. Hakanan idan ka shigo cikin al'umma za ka ga akwai kamfaninnika kala-kala da matakai daban-daban da ake amfani da su. Misali duk wanda yake harkar koyarwa ya san akwai wata manhaja da ta yi fice wadda ake kira SAP SMS. Wannan manhaja ta SAP SMS wanda ya samar da ita Bahaushe ne, sannan kuma tana nan ana amfani da ita a ƙasar Najeriya da ma ƙasashe daban-daban ba don komai ba don taimakawa makarantu wajen sauƙaƙa musu ayyukan da suke yi tun daga aikin samar da tambayoyi da makin da samar da report sheet da dai sauransu, kula da biyan kuɗin makaranta da sauransu. Wannan yake nuna cewa lallai al'ummar mu ta Hausawa mu ma mun fara rungumar abin da ya shafi fasahar zamani. Hakanan idan ka shiga garuruwanmu, misali a garin Kano, za ka ga akwai gurare da yawa da ake a gabatar da abubuwan da suka shafi fasahar zamani. Misali yanzu akwai Engausa wanda guri ne da an san shi da yake ɗaukan matasa ya koyar da su ilimi da fasahohi kala-kala da suka shafi fasahar zamani. Akwai hubs kala-kala kamar yanzu in ka zo ka ɗau DD Hubs ko DI Hubs akwai su. Sannan akwai kamfaninnika irin su Vania Technologies suna nan ba don komai ba suna aiki ne da abin da ya shafi fasahar zamani. Wannan yake nuna cewa mu ma al'ummar mu ta Hausawa an fara rungumar fasahar zamani wajen haɓaka tattalin arzikinmu. Amma sai dai shin me yasa duk lokacin da aka zo za a maganar fasahar zamani a ƙasar Hausa sai zama ɗaiɗaikun mutane ne za a iya lissafawa ko kuma ɗaiɗaikun kamfanoni ne za a iya lissafa a matsayin waɗanda suka yi zarra wajen ba da ilimi ko kuma wajen yin kasuwanci da fasahar zamani? Wannan ya sa Taswira TV ta fahimci cewa lallai akwai buƙatar a kawo ilimi wanda zai haɓaka adadin mutanen da suke shiga wannan harkoki na fasahar zamani. Mafi yawancinmu kamar yadda muka sani muna zuwa ne mu amfani da fasahar zamani, ba ma cikin waɗanda suke ƙirƙiro fasahar zamani.
To a Taswira TV fatanmu da muke shine wannan shiri na fasahar zamani ya zama sila da hanyoyin da al'umma da yawa za su rungumi fasahar zamani kuma su shiga cikin jerin masu yin ƙirƙire-ƙirƙire da samar da manhajoji a cikin fasahar zamani, ba wai su zauna kawai sai dai wani ya ƙirƙiro a wasu ƙasashe mu kuma mu dage mu ta amfani da su ba. Kamar yadda muka sani, komai da ka sani a fasahar zamani ana yin sa ne domin riba. So don haka duk sanda ka ga an kawo wata manhaja kana amfani da ita, to ka san cewa ko dai kai ka ci riba da ita ne ko kuma a ci riba da kai. Ko da ko baka biya ko sisi lokacin da kake amfani da wannan manhajar ba, to tabbas ita wannan manhajar masu ita akwai hanyoyi da suke bi marasa adadi wajen cin riba da kai. To me kuke tunani tattalin arzikinmu zai kasance a lokacin da ya zama al'ummarmu na Hausawa na ƙasashenmu na Afirka su ne suke ƙirƙiro waɗannan manhajoji da a duk duniya za a riƙa amfani da su, kuma duk wani abu da za a samu na kuɗi da haɓakar tattalin arziki zai riƙa kwaranyowa ne yana shigowa al'ummarmu ta Hausawa? Kun ga a cikin lokaci ƙanƙani zai zama cewa mu ma an fara samun matasa masu ƙananan shekaru suna shiga jerin millionaires da billionaires kamar yadda muke gani a ƙasashen duniya, maimakon yadda muka saba duk sanda ka ga an ce ga wani millionaire ko ga wani billionaire, to za ka fara tunanin cewa wannan ya haura shekara 50 ko ɗan shekara 60 ne ko 70. In kuma ba haka ba, to za ka fara tunanin to wannan gada yayi. Taswira TV ta shirya tsaf ta hanyar wannan shiri na fasahar zamani domin canza tunanin matasa su fahimci cewa su ma za su iya haɓaka tunaninsu da tattalin arzikinsu ta hanyar amfani da fasahar zamani, su kai dukkan wani mataki da suke ganin matasa 'yan uwansu da suke a ƙasashen duniya, ƙasashen Amerika ko Indiya ko China da sauransu suke kaiwa ta hanyar amfani da fasahar zamani. To, bayan cewa za mu iya amfani da fasahar zamani domin haɓaka tattalin arzikinmu, kamar yadda muka sani yana da muhimmanci sosai su kuma masu amfani da fasahar zamani su san cewa lallai lallai akwai abubuwa masu hatsari a duk lokacin da ka zo kana amfani da waɗannan fasahar zamani. Misali, in ka ɗau wayar hannu, akwai abin da ake kira tech addiction, bi ma'ana ba za ka iya rayuwa ba tare da ita ba. Wani za ka ga da ya tashi da safe waya ce a hannunsa, kafin ma ya je ya sallah ko ya gabatar da wani aiki sai ya ɓata awanni akan waya. Idan cewa aka je kai aiki kaza, da ya fara wannan aikin sai ya manta da shi ya ɗauko waya ya fara amfani da ita. So wannan yana daga cikin abubuwan da suke daƙile matasanmu wajen maimakon su zama masu ƙirƙirowa sai ya zama su ne suke amfani da ita, kuma wajen amfanin da ita sai ya zama har suna cutar da kansu. Sai ya zama maimakon su mai da hankali akan abubuwa da za su kawo musu ci gaba, sai ya zama a'a, suna zuwa su ɓata lokacinsu lokaci mai yawa wajen amfani da fasahohin zamani da manhajoji. Me muke tunanin zai kasance idan ya zama cewa yanzu idan ka tashi za ka yi amfani da maybe manhajar Facebook ko manhajar WhatsApp a rana gaba ɗaya bai fi ka ɓata awa ɗaya a kansu ba, amma kuma za a ganka online ka je kana bincike akan ilimin blockchain, ka je kana bincike akan ilimin fasahar artificial intelligence, a'a, ka je ka gina wani website da kake amfani da shi wajen sai da wasu abubuwa yau da gobe. Kun ga kenan akwai hanyoyi da dama da al'ummar mu na Hausawa za mu haɓaka tattalin arzikinmu da fasahar zamani. Abin da kawai muke buƙata shine mu canza tunaninmu, maimakon mu zama ba mu da wani aiki sai amfani da waɗannan fasahohin zamani, ya zama mu ma muna ƙirƙiro waɗannan fasahohin zamani, ko kuma ba mu ƙirƙiro ba an ƙirƙiro mana daga al'ummarmu, kuma ya zama muna amfani da su wajen haɓaka tattalin arzikinmu. To, daga cikin abubuwan da fasahar zamani take yi a cikin al'ummarmu akwai samar da ilimin shi kansa fasahar zamanin. Kamar yadda muka faɗa, akwai guraren da a ƙasashenmu na Hausa suka fara amma ba su da yawa. To ta ya za a yi a haɓaka wannan harka? Shine Taswira TV ta tsara wannan shiri na fasahar zamani domin lokaci bayan lokaci ya daga ɗauko fasahohi ɗaya bayan ɗaya yana bayanin su, ya za a yi ka yi sa aikace. Idan ɗan kasuwa ne kai, a ɗauko wata fasaha ko wata manhaja da za ta taimaka maka wajen haɓaka kasuwancinka. Idan ɗalibi ne kai, a ɗauko wata fasaha ko wata manhaja da za ta taimaka maka wajen harkar koyo da koyarwa. Haka in malami ne kai, akwai hanyoyi da za a taimaka maka wajen ɗauko fasahohi da manhajoji da za su taimaka wajen haɓaka harkokinka. So wannan yake nuna cewa ita fasahar zamani ta shiga lungu da saƙo na dukkan rayuwarmu, kuma za ta taimaka wajen haɓaka dukkan wani ɓangare da muke rayuwa da shi. Daga ɓangaren yadda za mu riƙa kula da Dukiyanmu wajen tsare ta a cikin fasahar zamani, akwai abu mai muhimmanci, shine cewa duk lokacin da ka zo za ka yi amfani da fasahar zamani, ya zama kana da shiri mai kyau a kanta. Za ku ga cewa ana yin kutse a ƙwace wa mutum account ɗinsa na Facebook, saboda wannan su ne abubuwan da muka fi mu'amala da su, shi yasa za ku ji muna ta ba da misalai da su, ko kuma a'a, mu je an kwaso wa wani kuɗi a account ɗinsa. To wannan yana nuna cewa muna amfani da fasahar zamani, amma kuma mun taƙaita tunaninmu a wajen amfani da ita. Abin da ya kamata ka fara yi shine, kafin ka ce za ka yi amfani da wani manhaja na banki domin ka ɗauko ka riƙa amfani da ita wajen kula da account ɗinka na banki, ka san cewa akwai tsare-tsare da kuma matakai na tsaro da za su taimaka maka ko da wayarka ce ta faɗi, ya zama akwai ka tara duk wasu hanyoyi da za a iya samun hatsari na kutse cikin account ɗinka. Haka idan Facebook kake amfani da shi ko WhatsApp, ya zama akwai abubuwan da kai wanda zai datse duk wani masu ƙoƙarin yin kutse cikin account ɗinka ko su ƙwace maka shi. To ta yaya za mu samu wannan ilimi? Tabbas akwai hanyoyi da yawa, amma dai a farko abin da za ka fara sani shine abu mafi sauƙi da za ka yi shine abin da ake kira two factor authentication. Ya zama duk sanda za ka yi amfani da wata manhaja, ba wai kawai da ka shiga za ka sa sunanka ko email ɗinka ko wani adireshi da kake amfani da shi da password ba. A'a, zama bayan ka sa sunanka ko email ɗinka da password, wato akwai wani tsari da kai sai ka yi amfani da wani abu daban wanda babu wanda ya sani sai kai. Akwai tambayoyi da ake amfani da su. Duk da cewa su kansu manhajojin sukan saka wasu tambayoyi masu sauƙi wanda duk wanda ya san ka zai iya sanin wannan amsar. Kamar misali, sai aka ce ina ne unguwarku, sai ka sa sunan unguwarku. To kaga cewa duk wanda ya ɗau wayarka, in dai ya san unguwarku, da ya duba cewa zai iya shiga cikin wannan manhajar ya yi amfani da ita ba tare da ka sani ba. Kawai me yake buƙata shine ya ɗau wayarka. Sannan kuma akan samu a yi kutse ta na'ura mai ƙwaƙwalwa ba tare da ma ka ga wanda ya kutsen ba, ba tare da ya zo kusa da kai ba, wanda wannan shi ake kira da social engineering. Shi waɗannan masu yin wannan kutse, abin da yawanci suke yi shine suna bibiyar ka ne. Duk lokacin da ka hau Facebook ko WhatsApp ko wata kafar sada zumunta kai posting wani abu da ya shafi rayuwarka, to za su riƙa bi suna kula da kai ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har ran da za ta kai su sami ko lambar wayarka ko wani abu da za su iya turo maka wani bayani. To da sun turo maka bayanai, wani lokacin za ka ga an turo maka da message ko an turo maka da email, sai ka ga kana dannawa, ko kuma a ce a'a, akwai wasu lambobi da aka turo maka, sai wani ya kira ka a waya ya ce ai Facebook ɗina ne ko kuma WhatsApp ɗina ne na samu matsala ko wata manhaja, don haka akwai wasu lambobi, ka taimaka ka turo min. Sai ka ga daga ran da ka tura masa, sai ka ga an ƙwace ma wannan manhaja daga hannunka, ba ka iya amfani da ita. To duk waɗannan abubuwa ne masu muhimmanci da ya kamata mu riƙa kula da su a duk lokacin muke amfani da manhajoji na fasahar zamani. Bayan haka, su kansu masu samar da manhajojin sukan yi kuskure a lokacin da suke gina waɗannan manhajoji. Sai ya zama sun bar wasu hanyoyi da wasu mutane za su iya zuwa idan suna da ilimin fasahar zamani, sannan kuma suna amfani da shi ta hanyar da bai dace ba, sai su riƙa amfani da waɗannan hanyoyi suna yin kutse cikin abin da ya shafi bayanai na mutane. Za ku ga cewa a shekarun baya a ƙasarmu Najeriya da ƙasashen duniya an yi ta yin dokoki waɗanda za su taimaka wajen kare bayanai da kuma dukkan abin da ya shafi mutane lokacin da suke amfani da fasahar zamani. Misali, a Najeriya za ku ga an yi doka da ake kira NDPR. Ita wannan doka an yi ta ne ba don komai ba sai duk wani ɗan Najeriya a duk lokacin da ya je zai yi amfani da fasahar zamani, ya zama cewa ita wannan manhaja da zai amfani da ita wajibi ne a kansu su tsare duk wani bayanansa. Saboda an gano cewa akwai manhajoji da suke amfani da bayananmu wajen yin tallace-tallace ko ma su siyarwa da wasu mutane wannan bayanan. Shi yasa haka kawai ba ka ba kowa lambar wayarka ba, sai ka ji an kira ka ana ma tallan wani abu ko ana gayyatar ka zuwa wani guri, sai ka sa ta ya aka samu lambar ka. To da aka tsaya tsam aka yi bincike, sai aka gano su kansu masu samar da waɗannan manhajoji suna yin wannan abubuwa da bai dace ba. Don haka ya zama wajibi gwamnati ta samar da waɗannan dokoki. Sannan abun mamaki, za ka ga a yanzu in ka haɗu da wani mutum a wata unguwa, bayan 'yan mintuna kaɗan idan ka je ka hau wata manhaja ta sada zumunta ko kawai sai ka ga an turo ma cewa wannan mutumi kai ƙoƙari ya zama abokinka. To ta ya aka yi aka san kun haɗu?
Kun ga wannan abu ne da yake da alamar tambaya, wanda yake nuna cewa fasahar zamani ta yi ƙarfin da ya zama cewa ko haɗuwa kuka yi da mutum, za a gane ka, a gane shi, kuma a yi ƙoƙarin a haɗa ku a shafukan sada zumunta. Hakanan ko wani abu ka yi ƙoƙarin siya, ko ka je wani supermarket ka sai wani abu, to nan da ɗan wani lokaci da ka hau ɗaya daga cikin fasahohin zamani, musamman kafofin sada zumunta da kake amfani da su, sai ka ga an turo maka tallan wani abu da ya shafi wannan abu da ka je ka siya. Ko da ka siya abun nan ta intanet ne ko kuma a'a zuwa kai supermarket ka siya. Wannan yake nuna cewa fasahar zamani tana amfani da bayananmu wajen yi mana wasu abubuwa, ko da sun dace ko ba su dace ba. To amma abin tambayar shine, me yasa su waɗannan manhajoji da kamfaninnikan da suke samar da fasahohin zamani suke buƙatar dole sai sun yi amfani da bayananmu? To, a mafi yawancin lokaci su waɗannan manhajoji suna amfani da bayananka ne domin kai ma su sauƙaƙa ma a lokacin da kake amfani da su. Idan ya zama cewa duk lokacin da za ka yi amfani da su sai sun gano cewa a'a, wannan daga ƙasa kaza yake, wannan shine wane, sai ya zama cewa lokacin da ka shiga manhaja, maimakon da ka buɗe ta ta kawo ma abin da kake buƙata, sai ya zama sai ta ma tambayoyi ko kuma sai ta ɓata lokaci kafin ta gane wai wane ne wannan ma. Amma idan ya zama suna da wannan bayanan naka a ajiye, kun ga cikin sauƙi kana shiga waɗannan manhajoji sai ka ga duk abin da ake kawo maka abubuwa ne da suke da alaƙa da kai. Kun ga cewa manhajojin suna amfani da waɗannan bayanan da suka ajiye. To sai dai kuma wancan aiki da suke na siyar da bayanai ko kuma yin amfani da wannan bayanai ta hanya da bai dace ba, abu ne da tuntuni hukumomi suka yi ta ƙoƙarin yin doka a kai, amma har yanzu bai canza ba. Don haka sai ya zama wajibi a kanmu a lokacin da muke amfani da waɗannan fasahohi na zamani, mu ma mu tsaya mu buɗe ƙwaƙwalwarmu, sannan mu yi amfani da duk wata dabara da ta kamata wajen kare bayananmu. Ya zama sai abin da ya zama dole, ba yanda za a yi, ake buƙatar shi na dole, shi kaɗai ne za ka bar shi. Amma duk wani abu da ka san wannan bayanin naka in ka bar shi a cikin kafofin sada zumunta ko a wasu manhajoji, za a iya amfani da shi a cutar da kai ko a ma kutse a cikin manhajojin da kake amfani da su, ya zama wajibi a kanka ka tsare shi, kar ka bari ya zama ka ajiye shi a inda kowa ma zai iya gani. Waɗannan su ne a taƙaice hanyoyi da aka fi amfani da su wajen kare da samar da kariya a lokacin da ake amfani da fasahohin zamani. Bayan wannan akwai guraren da ake samun ilimi na fasahar zamani. Shin ina ne su? Kamar yadda muka sani, da dai sanda za ka nemi ilimi sai ka je makaranta, ko dai makarantar firamare da sakandare zuwa jami'a da polytechnics da colleges of education, dukkansu waɗannan su ne bigire da muke amfani da su wajen samun ilimi. To amma da yake fasahar zamani ta zo, abubuwa sun canza, sai zama cewa akwai ilimin da ma za ka yi ta bibiyar jami'o'i kana jin ina ne ake so ake koyar da ilimi kaza, sai ka ga ka zagaye jihohi da yawa baka samu jami'ar da za ka samu wannan ilimin ba. To amma fasahar zamani sai ta zama ta zo mana da hanyoyin da kana gida ta hanyar amfani da wayarka ta hannu ko kuma na'urarka ta kwamfuta za ka sami ilimi daban-daban. Akwai gurare da yawa, musamman a yanzu akwai inda ake samun ilimin ko na kyauta, akwai kuma inda sai ka biya. Kamar yadda ake zuwa a yi makaranta a biya kuɗin registration da sauransu, a yi admission har ka zo a ce ka gama an baka takardar shaidar gama makaranta. Haka ita ma fasahar zamani ta zo da waɗannan matakai a kowane ɓangare na ilimi. Daga cikin inda ake samun wannan ilimi a kyauta akwai wasu manhajojin da muke amfani da su na sada zumunta. Misali, idan ka ɗau manhajar LinkedIn, manhaja ce da take amfani ba don komai ba sai don mutane su zo su nuna wata baiwa da Allah ya musu da kuma inda suka ƙware a rayuwa, inda suke gudanar da kasuwancinsu ko sana'arsu. Shi ne yanda ake amfani da ita wannan manhaja ta LinkedIn. Ita wannan manhaja, bayan ka je ka yi baje kolin abubuwan da kake gabatarwa na sana'arka ko ƙwarewarka, za kuma ka iya zuwa wani ɓangare nata domin samun ilimi akan abin da ya shafi fasahar zamani. So kun ga cewa hatta kafofin sada zumunta su ma suna da wani ɓangare nasu da ake amfani da shi wajen neman ilimin fasahar zamani. Bayan wannan akwai manhaja ta YouTube. Manhajar YouTube ita ma manhaja ce da ake samun bidiyoyi daban-daban da suke bayani akan fasahar zamani. Masu kallon tashar mu ta Taswira TV, mun koro bayanai amma kuma lokaci ya cin mana, don haka a madadin masu gabatar da wannan shiri za mu tsaya a wannan bigire na fasahar zamani a yau, in ya so za mu ɗora a shiri na gaba.